Tsakani da Allah, lokacin da aka gayyace ni, duk da na zo in wakilci Honorable Yusuf Alhassan, amma lokacin da ya turo man takardar cewa in zo wannan meeting din, na zo da wata zuciya da tsakani da Allah, tsakani da Allah, ba ni da kyakkyawar fahimta tsakanina da ASUU, tsakani da Allah. Sannan ba ni kaɗai ba, akwai gap mai nisa tsakanin 'yan Najeriya da ASUU. Wallahi 'yan Najeriya ba su fahimci ko. Kuma irin wannan fora ɗin, na gode muku da kuka fara irin wanga interaction, zai rage a lot of issues. Ni yanzu nan da na zo da kashi 100% na rashin yadda, to kila an ɗan rage ma 20 ko 30, saboda maganar da Dr. Al'amin da Dr. Bakabula, to tsakanin da Allah sun sauko da ni da yawa. Amma dai ina son ku sani, ASUU kamar ta ɗauki nauyin da ayyukan da ba ma nata ba, because abin da na ɗauka, akwai bambanci tsakanin shugabannin jami'o'i kamar vice chancellor, DVCs, waɗanda ke riƙe da mukamin shugabanci na jami'a. Akwai bambanci tsakaninsu da 'yan ASUU. Ni wannan fahimta ta ce, don ba jami'a nake ba, na dai ji jami'a matsayin ɗalibi na ito, amma ba san yadda bureaucracy ne yake ba. So na ɗauka akwai bambanci tsakanin shugabancin jami'a da kuma ASUU. To amma sai ASUU ta ɗauki komi na university ta azami bisa kanta, wanda ya jawo mata baƙin jini da yawa, ya jawo mata fahimta daban-daban daga uwaye da mafi yawan 'yan Najeriya. Abin da ke da ban mamaki, mafi yawan ministocin ilimi da aka yi a Najeriya malaman jami'a ne kuma professors, amma duk wanda ya hau kujerar nan sai ya juya mai yan shi baya. Me yasa? Mafi yawa shugabannin da ake samu na Universities Commission, TETFund, sun tafi wuraren nan, wasu kuma sun kuma suna sata kuɗin gwamnati. Me yasa? Mafi yawa shugabannin jami'o'i an kama su da corruption cases, direct stealing kuɗin gwamnati, kuma daga cikin ASUU da suka yi. Me yasa? Su waɗanda tambayoyin ni na daɗe da su cikin raina, da yasa sai ne nake kallon ita kanta ASUU ɗin kamar akwai misplacement of priority. Ya kamata sai ta gama da waɗanda cikin gida kafin ta zo ta yi waɗa da gwamnati, because idan za a zaɓo professor wanda an active member of ASUU a bashi minister of education, ya koma ya juya ma yan shi baya, kuma ya gama tenure shi ya dawo the same university, in ma yana cikin jami'a za a ga layin mutane ana jira ne office. That means something is wrong. Da ya kamata sai kun gama faɗa rikicin cikin gida sannan ku dawo ku yi faɗa da gwamnati. Sannan ku sani, gwamnatin da akwai yanzu, kuna faɗa da dodo ne, ba wanga namu na Zamfara a kuna faɗa da wanda kawai mutum da bai da ganewa. Don haka in kuna tsammanin Buhari zai waiwayo ya yi abin da aka yi 2009, ba shi ba ne, ba za a yi ba. Ƙara ku nemi safe landing. Ina ba ASUU shawara, ku sassauta wasu abubuwan, ku yi hankuri. Najeriya ce, mun riga mun hawa wani layi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugabanni ba za su waiwayo ba. Da kace ka tafi FM, wani ya bugo waya ya ce kuna son a haɗa kanku da sanatoci ko 'yan majalisar tarayya. Su sanatocin da 'yan majalisar tarayya haka suke waɗi cewa kuna son a baku albashi mai yawa don ku sai motoci, ku gina mayan-mayan gidaje. Amma in the real sense, ba ka taɓa tsammanin malamin makaranta na da irin wannan notion ɗin cikin zuciyar shi. Amma ita gwamnati dole sai ta muku ƙazafi za ta samu relevance. To ƙazafin da gwamnati ke malaman jami'a ya rinjaye ra'ayoyin mutane, su kallon ASUU ra'ayin kansu ne suke neman karewa, ba ilimi. Sannan kullum ina lokacin da ina university, na taɓa tambayar malami na, wani Professor Mahmud, na ce mashi, "Sami yasa ban taɓa ganin ASUU tana zama da NUT ba? Ai ilimin nan sai na yi primary school, na yi secondary school, sannan zan tafi ina jami'a. Amma kullum ASUU tana maganar jami'a, shi ta an rufe, amma foundation ɗin ya lalace."
Wanda suka tsaya na suka yi bayani, kusan mutum hudu ko biyar, ya yarda ilimin firamare da na secondary ya lalace, kuma sai an yi passing through wanga system din ake zuwa jami'a. Don mi foundation ya lalace kake neman gyaran rufin? Akwai ranar da ASUU ta waiwayowa, ta waiwayo ta gane cewa malamin primary da malamin secondary school abokan tahiya ne? Ni fahimta ta, jama'a, in ana iya mana gyara, magana da zan faɗi, da Nigeria Army da Nigeria Universities wani cycle ne da aka daɗe raye, babu wanda ya san me ke faruwa. Lokacin da issue ɗin Boko Haram ya canza sojojin Najeriya ba mahita, that was when Nigeria Army began to establish military civil relation directorate in the Nigeria Army. And that was when the Nigerian military started to have intelligence from the grassroots. Har aka kai lokacin Nigerian Army could come out and say they have defeated Boko Haram technically. Nigerian universities and ASUU in particular should begin to devise means on engaging citizens directly. I may be somebody in the society that doesn't attend school, but I may have skills that I can contribute towards the upliftment of the education sector. Mun sha gani za a ce yaro ɗan ƙarami bai je makaranta ba ya yi handset ko ya yi tipper mai payloader, very good, ko ya yi flyover ta ƙasa. Irin waɗannan su ya kamata a ce research institute ɗinmu na universities suna engaging ɗinsu directly. How can they tap from their own skills? Sorry, na yi maganganu da yawa, so don Allah a yi haƙuri, maganganu da ina iya yin kuskure kuma ana iya mani gyara, kuma na ba na yi ne da gangan ba, a wannan fahimta ta ce. Ina roƙon ku, irin wanga town hall meeting ne in za ku yi next year, to ku je gidajen sarakuna ku yi, ku kira mutane. In kun dibi turnout ɗinmu na is very low. Na tabbata abin da kuka gayyata ya yi haka. A impression ɗin mutane is ko sun zo magana ba ta da wani abu, an zo ne dan ni abin da aka faɗa mani za a zo a yi discussion kan funded the university, and I felt, why funded the university? Abin da yasa na ce why funded the university, yanzu Najeriya mun kai nan jihar da muke ciki, poverty index ɗinmu is 78%. 78% of the population cannot have three square meals. And it is about economy, whether we like it or not. Purchasing power is low. Magidanci zai tashi da asuba daga gida ne, daga masallaci zai shiga gari, bai sanya aka yi mutanen gida. To shin abinci za mu yi magana on our table yadda za ka talaka zai ci abinci, ko funded the university? It is only when the ASUU try to think and engage an average citizen that you begin to appreciate where we are and you feel that let us have an inclusive society. Whether we like it or not, having an inclusive society is the only way to go. I have a question. Sir, in your presentation, you said there are non-budgetary allocation. All my civil service career, I work with the State House of Assembly, and the primary role of the State Assembly or national is lawmaking. And I heard you say non-budgetary allocation. That if there are any resources that are allocated without budget, from my own experience, it's a crime. So I don't know where maybe kill at the level of ASUU or federal government, there are allocations that doesn't go into the budget and needed to be expanded.